Za ka cikin fasali ne ko? Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslu, wannan fasali ne wato a cikin hukunce-hukuncen wasu abubuwa dangane da zama wasu tsarkaka ko najasa. A nan za a faɗi abubuwa da suke najasa da kuma waɗanda suke ba najasa ba. Galibi asali a cikin abu da ya zama tsatsarka, a ce najasa ne to wani dalili ne ke kawo haka. Ya ce almaitatu, duk abin da yake ya yi mushe
الميتة والمسكرات
da duk wani abu mai sa maye
كلها نجسة.
baki ɗayanta najasa ne, illa iyaka a nan a umuminsa da gyara kaɗan.
نعم.
Domin mushen ɗan adam, zancen da ya fi inganci shine cewa shi ba najasa ba ne. Ɗan adam Allah ya ba shi wata ɗaukaka da girmamawa wanda ko da ya yi ya mutu ya rabu da rai to har yanzu dai yana da tsarki. Wala qad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri.
نعم.
Shi yasa umumin nasa da ɗan gyara. Haka nan kamar misali magana mai Izziya da yake cewa zancen da ya fi shura shi ne cewa gawa ta ɗan adam dai ba annabi ba ne to a ce najasa, shi ma dai ba shi ya fi ƙarfi ba ko ba shi ya fi shura ba. Zancen da ya fi shi ne a ce shi ɗan adam da halin rayuwarsa da halin mutuwarsa duk tsantsarka ne, duk tsantsarka ne.
نعم.
Illa da wa ma'i, kuma duk wani abu ne sa maye shi ma sai a ce najasa ne.
إلا دواب الماء.
Malamai da yawa suka ce banda kamar abin da yake wato tsiri ne, to wannan ne ba wani abu aka kamar an nannage shi ko an wani abu kama da haka ba, yana tsirinsa, to wannan za a ɗauka bisa cewa tsarka ne.
نعم.
Akwai malamai da yawa da suka tafi akan haka, amma wasu sun tafi akan cewa ai kawai a ɗau hukuncin bisa umumi, in dai zai sa maye to kawai a ce najasa ne. Illa da wa balma'i, in ka ga mushe na abu mai rai da bai zamo najasa ba, to sai ko dabbobi na ruwa. Abin da ake nufi da dabbobin ruwa a nan a gane shine duk wani mai rai da baya iya rayuwa sai a ruwa, to wannan ko da ya mutu mushen nasa ba najasa ba ne, ɗahiri ne. Saboda hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama wanda ya ce huwa dahuru ma'uhu alhillu maitatu. Shi kogi ruwansa mai tsarkakewa ne, abin da ya mutu in dai nasa ne to halal ne.
نعم.
Kuma malamai suka ce ko da dabbar ta ruwa wadda take iya zuwa tudu ta daɗe ce, kamar misali kada, kamar kwaɗo, kamar ƙaguwa, kamar kunkuru na ruwa ba na tudu ba, duk waɗannan sana iya zuwa tudu su daɗe ma, amma dai in sun yi mushe, mushen nasu za a ce ɗahiri ne.
وما ليس له نفس سائلة.
Hakanan kuma banda abin da bai da jini nasa na kansa, da abin da bai da jini nasa na kansa, to ko ya yi mushe ba najasa ba ne. Misali kamar wato kunama, kamar tururuwa, kamar ƙuda, kamar kyankyaso. To duk irin wa'annan ko sun yi mushe suna nan bisa zama wasu ɗahirai.
وأجزاء الميتة نجسة.
Kuma malamai suka ce ko da za a ga yana da danshi-danshi amma dai ba jini ba, to za a ɗauka kan cewa ko ya yi mushe ɗahiri ne, kamar gizo-gizo.
نعم.
Gizo-gizo inda za a talitse sai a ga wani ruwa na fitowa, to amma duk da haka dai ko ya mutu gizo-gizo ba najasa ba ne, ɗahiri ne.
نعم.
Wa'azza'ul maitati, duk wani ɓangare na mushe najasatu najasa ne.
نجسة.
Duk wani abu da za a kira daga jikin abin da yake ya mutu to za a ce najasa ne.
إلا الشعور.
Amma fa sai gashi wanda datsowa aka yi ba fusgowa ba.
نعم.
Gashin in datsowa aka yi to wannan ba najasa ba ne, ɗahiri ne.
ومشبهها من الريش.
Da abin da ya kama da ita daga gashi irin na tsuntsaye, gashin da yake shi ba fata yake shiga ba, amma wani kara yake shiga. Kara ne yake fitowa daga fatar sai ya zamo ga gashi a jiki, wanda irin wannan karan shi ake kira karan gawuska.
وفي طرف القرن والزلف والآج خلاف.
An samu saɓani na malamai A game da gefen ƙaho, da za a gutsuro ƙaho, ba ciro shi aka yi ba, in an ciro shi dama wannan najasa ne, a aka yanko wani ɓangare nasa, to wannan za a ce najasa ne ko ɗahiri? Zancen da yake mutabadi da shi ne, in aka gutsuro ɗin ya zamo garin gutsurowar jini bai gudana ba, to ya zamo ɗahiri. Amma in har jini ya fito, to ya zamo najasa. In har jini ya fito ya zamo najasa. Hakanan akwai saɓani a game da gefen kofato. Aka gutsuro kofato, to yanzu wannan abin da aka gutsuro ɗin najasa ne ko ba najasa ba? Shi ma dai zance mutabadi shine matuƙar ya zama sanda aka datso kofatan nan ba wani jini, to wannan abin da aka datso ɗin yana nan bisa zama wasu ɗahiri. Amma idan ya zama wajen datsowa jini ya fito, to wannan abin da aka datso ɗin najasa ne. Wal'adi, haka nan hauren giwa. Hauren giwa shi ma najasa ne ko ba najasa ba? To shine aka samu khilafa.
Wa ma ubina min hayyin.
Abin da aka raba shi daga mai rai, To za a ce mushe ne, wato najasa ne.
fa huwa maitatu.
Mai rai da za a gutsuro wani ɓangare nasa, za a ce wannan abin da aka gutsuro ɗin najasa ne. Amma a nan malamai sun ƙaidance da cewa wanda fa in an gutsuro ɗin jini zai fito wajen gutsurowa, amma wanda za a gutsure jini bai fito ba, to wannan ɗahiri ne. Yanzu kamar aski, malamai suke faɗa in wajen aski jini ya fito, to su duk da jinin ya taɓa misalan ko ta wajen za a ce najasa ce. Amma da a ce za a yi aski gaba ɗaya har a gama ba wani jini, to duk su ma a iya cewa wannan ɗahira ce. Haka nan kamar yankan farce, da za a yanke ya zama ba jinin da ya fito, to wannan farcen zance da ya fi ƙarfi shine a ce ɗahiri ne. Amma in garin yanke farce jini ya fito, to kuma wannan farcen ya zamo najasa. Wa fi ɗaharati jildiha Akwai saɓani tsakanin malamai a game da cewa fata ta mushe in aka jeme ta zama tsarka ko kuwa.
الدباغ خلاف.
Wannan saɓanin akan cewa kalma da aka yi amfani da ita a hadisi, an yi amfani da ita ne a ma'anarta ta lugga ko a ma'anarta ta shari'a.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuma ihabin lubiga faqad dahura. Duk wata fata da aka jeme to ta tsarkaka. To wannan wani irin tsarki ake nufi? Ana nufin cewa kenan an jeme fata ka iya zama a kanta, ka tashi ba sai ka yi sallah da tufafinka ba sai ka wanke ba. Wannan tsarkin ake nufi, tsarki hissi kenan, ko a ana nufin tsarki shar'i, a ma iya sallah a kanta? To shine aka samu saɓani.
Wa surul hayawani wa araquhu tahirun.
A abincin da dabba ta ci ta rage ko ruwan da dabba ta sha ta rage, to duk wannan za a ɗauka kan cewa tsatsarka ne. Wa araquhu, haka nan gumun mai rai ɗahiru, ɗahiri ne. A gumun nan ya tsatsafo ne daga jikin musulmi ko daga jikin kafiri, in dai bai cuɗanya da wani abu daban ba, to gumi na mai rai tsatsarka ne, ko da gumin da ya fito daga jikin mutum, mutumin da yake ba musulmi ba, in dai ba wani abu ne akan fatarsa ba wanda ya zama gumin nan ya cuɗanya da shi, to wannan kuma wani abu ne daban.
Na'am.
A ya zama gumin ne fata tasa ba wani abu a kai da za a ce gumin ya cuɗanya da shi, to wannan gumin tsatsarka ne.
Illa ma yatanawal najasata.
A in ka ga ragowar abin da dabba ta ci ta rage ko ruwan da ta sha ta rage, a ce ba za a yi hukunci da cewa tsatsarka ba, sai in ya zamo dabbar tana amfani da najasa.
Fa yukrahu.
To wannan abin da ta ci ta rage ko ta sha ta rage sai a ce karahiya ne, kamar kare wanda an san shi ba mamaki ya kama mushe ya tauna ya ci ma, duk wannan mai sauƙi ne a wajensa, dama abincinsa ne.
Na'am.
Wannan ya sha ruwa rage sai zama karahiya ne a yi amfani da shi. Mu a wajen mu Malikawa, dan kare ya sa baki a cikin ruwa ba za a ce ruwan ya najastu ba. Da aka ce an so a wanke, an so a da ruwa, amma ba wai ya zama wajibi ba. To.
Zancen da ya fi shura, ko da yake shi mai wannan littafin ya tafi akan cewa wajibi ne, yadda za mu ji nan gaba kaɗan.
إلا ما كان على فيه نجاسة
Sai fa wanda yake akwai najasa a fili a bakin nasa, to wannan fa yakunu hukumu su'urihi, sai ragowar ruwan da ya sha ya rage ya zama, ko abincin da ya ci ya rage ko ya zama hukuma ma hallatun najasa, hukuncin abin da najasa ta saukan masa. Wata nusar yana sa hukumu ko kamar irin wannan hukumu ya sa ba hukuma ne, labarin ya kunu din ne.
Na'am.
Hukuma ma hallatu najasatu, hukuncin abin da najasa ta saukan ma ne, idan ta jirkita to ya zama najasa, in ba ta jirkita ba ko to ya zama karahiya.
ويجب غسل الإناء.
Shi ma nan nusa sai ya sa gusulu, ba gusulu ba ne, gasulu ne. Wajibu gasulul ina'i, wajibi ne a wanke ƙwarya
من ولوج الكلب
daga sawa kare bakin harshensa a ciki a cikin ruwa A wanke bakwai.
في الماء سبعا.
Wannan ita ce ruwayar almajiran Imam Malik na Iraq daga gare shi, cewa wanke wannan wajiba ce. Amma almajiransa na Misira su yadda suka ruwaito cewa an so ne, ba wajibi ba ne. Shi yasa za mu ga shi mai motarsa ya tafi akan cewa an so ne.
نعم. وفي إلحاق الخنزير به وإناء غير الماء والانتفاع بما فيه خلاف.
Saɓanin malamai tabbaci ne a cikin cewa alhinzir za a riskar da shi da kare ko ba za a riskar da shi da kare ba. Wasu ka ce za a riskar da alhinzir da kare, shi yasa shi ya kenan ya sa baki sai an wanke har sau bakwai. Wasu ka ce a'a, wanda cewa ba za a riskar din ba shine wayar almajiran Imam Malik na Misra daga gare shi, yadda Ibn Qasim ya ruwaito daga gare shi, ko da yake an samu wani almajirin Imam Malik din na Misra, shine Abdullah ibn Wahab, shi yanda ya hakaito daga Imam Malik shine cewa wajibi ne a wanke ƙwaryar da alade ya sa baki a ciki. Wai na gairil mai, haka nan kuma za a riskar da ƙwaryar da take abin da yake cikin ta ba ruwa ba ne, a ce to ita ma wannan ƙwaryar da in kare ya sa baki a ciki sai an wanke ta bakwai, ko kuwa maganar da ake a kan ƙwarya ce ta ruwa kaɗai? To shi ma an sami saɓanin malamai.
نعم.
Kamar a ce ƙwaryar nan zuma ce a ciki ko nono ne a ciki, sai kare ya sa baki a ciki, to shi ma sai a ce sai an wanke bakwai ɗin nan ko kuwa. Wal intifa'i bima fi, haka nan kuma ya halatta a yi amfani da abin da yake cikin ƙwaryar da kare ya sa harshe ko bai halatta ba. Amma dai abin da ya fi shura a masaba shine cewa ya halatta.
ولا خلاف
Ba saɓani fi da jasati dalil masuri a cikin cewa duk wani jini da zub da shi aka yi, to wato ya rabu da inda yake, to ya zama najasa.
والأرواس والأبوال والمني توابع.
A kashi da bawali, fitsari da mani duk masu bi ne. Abin da ake nufi, kashin duk wata dabba da aka ce ya halatta a ci namanta, to wannan kashin ɗahiri ne. Haka nan fitsarin duk wata dabba da aka ce ya halatta a ci nama. A haka nan mani, ko da yake wannan a game da maniyin akwai saɓani a Masar. Akwai wanda suka tafi akan cewa shi mani wannan ba za a ɗauka kan cewa mai bi ba ne, za a hukunci da cewa kawai najasa ne.
نعم.
Tawabi'u ba faɗuwa. A sigatu munta hal jumu'i la yaqbalu sarf.
إلا أن يتغزل المأكول بنجاسة.
Sai fa in ya zamo dabbar da yake ya halatta a ci namanta ya zamo tana cin najasa, kamar kaza ya zamo tana cin najasa, fa yanzu rausu, sai ya zamo kashin wannan kazan najasa ce ko fitsarinta ya zamo najasa.
لا لحمه.
Amma ba a ce namanta zai zamo najasa ba.
وفي لبنه وبيضه ورماد النجس
Najasati wal mustahajjiri.
الخمر.
Wal mustahajjiri min alhamri fi awaniha hilafun.
Na'am. Khilafun.
Sabanin malamai matabbaci ne fi labani, a nonon dabbar da take cin najasa, yalla nonon wannan dabbar ya zama najasa ko kuwa. Amma dai zancen da ya fi shuhura shine nonon ta tsatsarka ne. Haka nan akwai saɓani a game da kwan dabbar da take cin najasa, kamar kazar da take cin najasa, to yanzu kwanta ɗahiri ne ko najasa? Shi ma dai zancen da ya fi ƙarfi ya fi shura shine cewa ɗahirin ne.
نعم.
A waramadin najasati, Hakanan akwai saɓani a game da najasar da aka ƙona ta koma toka. In aka ƙona najasa ta koma toka, to yanzu wannan tokar ɗahira ce ko najasa? Shi ma dai a nan zancen da ya fi shura shi ne cewa tokar ɗahira ce. Saɓanin yadda za a ga mai Izziya ya kawo cewa najasa ne ko zancen da ya fi shi ne tsatsarka ne. War madun najasati wa duhanuhu najasu. Wal mustahajiri, haka nan abin da ya bushe ya sandare min alhamdi daga giya fi awaniha a koren giya, yalla shi ma ɗahiri ne ko ba ɗahiri ba ne? To shi ma akwai saɓani. Amma da a ce ba a ƙware ta ba ne ta bushe, to wannan ba saɓani ma a cikin cewa ta koma ɗahira.
نعم. وفي الآدمي لا خلاف في نجاسة البول.
Dangane da mutum, ba saɓani tsakanin malamai akan cewa fitsarin ɗan adam najasa ne.
والأزرة.
Haka nan kashi na ɗan adam najasa ne, taroso na ɗan adam najasa ne.
والدم.
Ko jinin da ya fito daga cikin ɗan adam za a ce najasa ne.
وشبهه.
Da abin da ya kama da wannan, kamar sirkani ko farar mugunya ko abin da ya kama da haka, ruwan ƙurji.
نعم. والقيء المتغير عن حال الطعام.
Haka nan aman da yake ya sauya daga sifar abinci, shi ma za a ce najasa ne.
ولا خلاف في طهارة الدمع.
Ba saɓani a cikin cewa hawayen ɗan adam ɗahiri ne. Hawaye na ɗan adam ko da kafiri ne, to wannan hawayen ɗahiri.
والبصاق.
Ko yawun da ya tofar, ko majina, ko nono, wannan guda hudun tsarkaka ne.
والمخاط. واللبن. والمشهور.
Amma zancen da ya fi shura shine a ce maniyin ɗan adam najasa ne. A masabar Malikawa zancen da ya fi shura shine cewa maniyin ɗan adam najasa ne, amma akwai ƙauli a masabar Imam Malik ɗin ta cewa najasa a maniyin ɗan adam ba najasa ba ne, wanda wannan ya dace da masabar Shafi'awa cewa maniyi ba najasa ba ne.
وهل ينجس بالموت قولان.
An samu saɓani, shi ɗan adam yana zamowa najasa in ya mutu ko baya zamowa, wanda ɗazu dai an faɗa cewa zance mashuri shine baya zamowa najasa.
نعم. والمسك طاهر.
Miski, almiski tsarka ne.
وإذا مات فأرته.
A za a yi mamaki, to me ka magana miski? To a gane miski na asali.
نعم.
Miski, almiski na asali daga jikin dabba ake fidda shi. Yawa, a yanda suke yi, ana kama barewar da ake iya samun muskin a jikinta, sai a yi kamar kwai da fatarta, sai a ɗaure wajen tama. To in a ƙyale ta, goban aka sake kama ta, to sai a yanke wajen, sai ya zama jijjinin da ya taru a cikin wannan fatar ya koma almiski.
نعم.
Shine yake komawa almiski. To irin wannan fatar ma ita ake kira fa'aratul miski.
نعم.
To duk dai aka ce ai ɗahirai ne su, saboda za a ga kamar an fidda su ne daga umumin abin da aka faɗa a baya, cewa abin da aka fidda shi daga jikin mai rai za a ce najasa ne.
Na'am.
To.
وإذا مات فأرة ونحوها في زيت.
Idan ɓera ko abin da ya kama da ɓera ya mutu a cikin mai wanda yake na ruruwa, au samanin jami'in ko kakidi wanda yake a sandare, da abin da ya kama da wannan, to sai a jefar da wannan ɓeran da kuma abin da yake daura da shi.
أو سمن جامد. ونحوه. طرحت وما حولها. وفي ماء ينجس.
Idan ko ya zama man gaba ɗaya narkakke ne, ruwa ne gaba ɗaya, ba wani kaki da kaki da a cikinsa, to wannan gaba ɗaya man ya zamo najasa.
ولا تطهر أواني الخمر بغسلها.
Ƙoran da aka daɗe ana zuba giya a ciki, hatta sha daga giya ta dafe da giya, to yanzu wannan ƙoran duk irin wankin da za a yi mata ba za ta tsarkaka ba, don kama ko ina a cikin ta giya ta gama.
ويكفي في الثقيل كالسيف مبالغة المسح.
Isa matuƙa a wajen guga ya isa a cikin abin da yake mai santsi ƙwarai, kamar takobi. Takobi da jini ya taɓa, musamman ana tunanin in aka ce bara a sa ruwa a wanke zai tsatsa, ko ya zamo kaushinsa ya dakushe. To a sa kamar yanki ko Wata takarda haka, kamar yanzu da ake da takarda shafa-shafa, a goge, a goge, a goge, shikenan wannan takobin a iya cewa ya tsarkaka, an yi rangwame, a iya ɗaukan sama a yi sallah. To alhamdulillah, sai a tashi fasulu.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, an ce a karatun alfiyar dai za a yi dinga ƙoƙarin a sauri ko da ya zama kamar karatun zuƙu, amma duk da haka dai wannan bai hana musamman 'yan uwa masu himma ba, masu ƙoƙarin a ce sun ƙara fahimtar karatun. Yadda an zo an samu wasu malamai na nahawu wanda sun sake tsara sharhohin alfiya, ko sun tsara, wato sun fito da yin ƙare-ƙare a ciki. Misali, akwai wanda suka kawo tamari, exercise ɗin da ɗalibi zai amsa don ya gwada fahimtarsa da abin da ya karanta. To insha Allah ta'ala nan gaba za a ringa ƙoƙari ko kaka a ba da dama ga ɗaliban. Alkawarin dai da aka yi za a cika, na cewa za a yi ƙoƙari ya zamo duk zaman da aka yi ana baiti 10, ko da dai wani bayani ya jawo ba a samu kaiwa baiti 10 ba, amma dai za a kamanta, ba za a yi baiti biyu ko baiti uku a tashi ba, saboda so ake a ga lalle an sauke ɗin yadda aka faɗa. In Allah ya raya mu zuwa kamar shekara 3, ya zama duk shekara za a zauna sau 30 ko da biyu ko da uku haka haka, ga a ce a sati 50 da muke da su a shekara, a raba uku, a bakashi ɗaya ga hutu ko kosan da ake wasu abubuwan kamar da azumi ko da watan maulidi, a bar kashi ɗaya a cikin uku. In ya so nan aka bar kashi biyu, kaga 53, 53, 53, ya zama za a yi goma goma, ai za a kai ko insha Allah ta'ala 33, 33, 33, an samu 39 a shekara 3 ko insha Allah ta'ala kenan za a kai, an samu 99, goma sau 99, 990 ko. To sauran goma ai ko Abuja a iya ƙarasawa ko, alhamdulillah. Amma dai wannan ɗin Allah da akwai misali na asalin wanda da can zaman da muke na dare shi aka fi bi ma a taurihuwar takane, wanda yana kawo tambayoyi na a gwada fahimtar ɗalibi. To wanda yake da shi ya iya bi, kuma insha Allah ta'ala yanda ya bi ɗin, inda ya rubuta sannan duk ya kawo aka samu wakaci za a duba masa, a faɗa masa inda yake da gyare-gyare. To akwai kuma wani malami shi ma dai wanda dai sharhin nan na Ibn Aqilin ya sake bi yi wani abin da ake kira taurihun nahwu. Wani professor ne na nahawu da aka yi shi a jami'a Asas. To shi ma a wannan bayanin nasa, bayanan da yake yi yakan kawo as'ilatun wa tamrinatu. Shi yasa wanda yake da irinsa ya iya bin wannan al'asilatu wa tamrinat din in ya so ya ga me yake samu a ciki insha Allah ta'ala. Ta yi a ƙoƙari ma an tambaya ba sa samuwa sosai a kasuwa, to ko da wani ɓangare ne nasu wanda ake ganin a nan kusa za a karanta, sai a yi photocopy don masu ƙoƙarin su ringa bi ɗin ya zamo sun samu damar bi ɗin. Yawa koyaushe karatu wa shi kansa ɗan adam ya zamo basira ne akan kansa, inda Allah ya faɗa bane misali ala nafsihi basira. Bayanin da aka yi akan abu, a kawo abun a gabanka, gashi kuma an yi bayanin da kai, ka ce kai gaba ɗaya ba za ka yi ba ko ya fi ƙarfinka, to ka nuna kai ba ka zamo insani ɗin ba ne yadda aka faɗa. Domin dai al'insan mutumin da yake mutum, to ala nafsihi basira, shi kansa ya isa yi hukunci akan kansa, ya isa ya san hanyar da zai bi don ya tabbatar da Yana fahimta ko abin da ya kama da haka. Allah ya gane da mu. Allah ya da ƙasar. Allah ya saka wa magabatan mu. Duk wani rigima da take motsawa, Allah ya maganta mana ita. Cutoci da suke motsawa wanda kamar ba a taɓa ganin masu motsawa ma da tashin hankali irin su, to Allah ya kau da su. Allah ya yi wa musulmi, Allah ya yi wa baki ɗayan al'umma. Muna roƙon haka albarkacin Qur'ani, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da wani abu yake damunsa Allah ya yi masa albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na ta Fatiha da salatul Fatih.